Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 10 ga watan Janairun shekara ta 2026, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1447. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da gaisuwar ta'aziyya sakamakon abubuwan ashen da kenan suna ci gaba da faruwa a sassa daban-daban na ƙasar nan, inda a wata ranar 5 ga watan Janairun nan da ta gabata, cikin wani gari da ake kira da suna Kokoloko, aka yi ruwan bama-bamai cikin kasuwar garin, abin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane 12 tsakanin maza da mata gami da 'yan ƙananan yara, abin da har ya kai su kan kansu ƙungiyar ta'adda ta JNIM fitar da wata sanarwa suna masu yin tir da Allah wadde, yayin da a gefe guda wasu majiyoyi ke kwatanta cewa tamkar 'yan ta'adda ne aka salwanta rayuwarsu. Sai dai su kan kansu 'yan ta'addar ake zargin su da laifin kawo wani hari a wata ranar 6 ga watan Janairun nan da ta gabata a cikin kasuwar wani gari da ake kira da suna Marmasai cikin jihar Tillabéri, harin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane 23, galibinsu duk milis ne, abin da ke nuna cewa lalle al'amari na ci gaba da yin kamari cikin jihar Tillabéri. A gefe guda a kawo hari cikin wata kasuwa, a zargi jami'an tsaro FDS da yin halbi bisa kan mai uwa da wabi da duron, yayin da a wani ɓangare su kuma 'yan ta'addar sai su kawo irin nasu hari su ma a cikin kasuwa, su kashe mutane fararen hula, suna masu zargin su da cewa masu aikin sa kai ne da ake kira da suna milis. Har ila yau, a ranar 8 ga watan Janairun nan da ta gabata, aka kawo wani harin ta'addanci a wani gari da ake kira da suna Jambala, wanda ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutum bakwai masu aikin sa kai. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. A wani labari na daban, muhawara ta kabare tun bayan bayyanar wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun gidauniyar nan da ake kira da suna Fim ta tsohon shugaban ƙasar mu ta Nijar, Isuhu Muhammadu, wacce a cikin wannan takarda masu goyon bayan a saki zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da farkon farin an jinjina musu, ana kwatanta cewa tamkar abin ƙwarai ne. Sai dai kuma akwai wani abu da masu iya magana suka cewa jirwaye mai kama da wanka, saboda a cikin ita wannan sanarwa an kalar da wannan yunkuri na su waɗanga mutane, ana kwatanta cewa abin da suka yi yana cike da zarge-zarge sakamakon cewar da suka yi gidauniya ta Mo Ibrahim ta amshe tukwicin da ta ba tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu, har ma inda aka kai ga cewa ai kamata ya yi mutane su yi binciken kwakwaf su san menene a sanadiyar aiwatar da juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 cikin ƙasar mu ta Nijar da ma sauran juye-juyen mulki, abin da ya kai manazarta al'amura yin kwashin baki a game da ita wannan sanarwa, abin da ake ce ma na shiga ban ɗoka ba, ba ta hidda ɓarawo, ko kuma irin abin da ake cewa ba ni cin naman alade haramun ne, amma ga guntun gurasa ta ku tsoma min cikin romo. Shi dai tabbataccen zance, ita wannan sanarwa ta gidauniyar Isuhu Muhammadu an yi ta ne da miyan bakin shi. To abin tambaya a game da wannan lamari, ganin irin zama na amana da gwagwarmaya irin ta siyasa sama da shekaru 30 tsakanin shi Isuhu Muhammadu da kuma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, in har sai wani gungun mutane tsakanin ƙasashe daban-daban sun gamu sun yi nazarin cewa bari su kafa wata ƙungiya da ake kira da suna Collectif domin su yi kira da babban murya zuwa ga shugabannin ƙasashen duniya daban-daban akan adibi halin da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum gami da mai ɗakin shi suke ciki, abin da ya kamata a ce Isuhu Muhammadu ne sahun farko wajen yin wannan yunkuri na a saki abokin gwagwarmayar shi, kuma mutumin da ya miƙa makaman liddayi a demokaradiyyanci a karan farko cikin ƙasar mu ta Nijar, a iya cewa masa ta yi ƙasa. Sannan kuma.
Akwai tambayoyi da yawa a game da shirin da tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ke ci gaba da yi a game da wannan yunkuri na a saki zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ganin cewa ana yi mai riko irin na babu gaira babu dalili wanda ya saba ma ka'ida sam sam sam, duk da kiraye-kirayen da kotoci daban-daban suka yi ta yi na cewa an aikata ba daidai ba, a yi ƙoƙari a sallamo shi. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a sassa daban-daban na duniya sun yi kira akan a saki zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, amma Isuhu Muhammadu ya yi shiru. Duk ba wannan adda ciwo ba, angulin da ake ganin Isuhu Muhammadu yana yi a wajen wannan yunkuri na ƙungiyoyi da yawa akan a saki zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Hasali ma waɗanda ke kiran kansu masu goyon bayan ra'ayi irin na shi Isuhu Muhammadu suna faɗi da babban murya cewa bai kamata ba a ci gaba da yin kiraye-kirayen a saki zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Suna zage-zage, suna soke-soke tsawon wata da watanni, suna ta yunkurin su goga ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum kashin kaji, amma Isuhu Muhammadu yana ji, yana gani, yana kuma saurare, ya kasa taka musu birki. Amma kullum sai kwaɗi yake ta yi da babban murya cewa a nisan tashi da dukkan wani zargi na cewa yana da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki. Har ila yau, abin da ke gaban mamaki a game da hali da tabi'un da Issoufou Mahamadou ke nunawa a game da wannan yunkuri na a sako zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, shine bayan ya buƙaci da yawa su hito su ce a'a, su sa hannun da suka yi a cikin wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa a nisanta su da dukkan wani zargi zuwa ga shi Isuhu Muhammadu. To sai kuma aka gani waɗanda ba su yi hakan ba an hito ana zagin su, musamman ma tsohon shugaban ƙasar Faransa Faransuwa Hollande. A iya cewa an shiga wani takon saƙa tsakanin Isuhu Muhammadu da kuma masu rajin kare tafarkin demokaradiyya gami da doka da oda. Jim kaɗan bayan masu goyon bayan Isuhu Muhammadu sun yi zage-zage da kalaman ɓatanci akan dukkan waɗanda suka rattaba hannu cikin ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa, sai aka gaba gaba ɗaya baki ɗaya gungun jam'iyyun siyasa masu ra'ayin gurguzu da ake kira da suna International Socialist sun fito cike da himma game da kuzari, sun rattaba hannu a cikin ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa, suna masu nuna goyon bayan a saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Kai banda ƙungiya ta International Socialist, jam'iyyar gurguzu ta ƙasar Faransa da ake kira da suna PS, ita kan kanta ta rattaba hannu a cikin ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa. Sannan kuma da ɗaiɗai da ɗaiɗai kan su jagororin haɗin gwiwar jam'iyyun siyasa na International Socialist, kan su jagororin na ita wannan jam'iyyar siyasa ta gurguzu da ake kira da suna PS, duk sun rattaba hannuwansu suna masu buƙatar a saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. A iya cewa ita kankanta wannan gidauniya ta Mo Ibrahim ta shiga cikin wani halin tsaka mai wuya. Ko ta ci gaba da amincewa da Isuhu Muhammadu wanda ya zaɓi ya yi ma'amala da mutanen da ake kira da suna putschistes ta hanyar ci gaba da ba su goyon baya, ko kuma ta koma ɓangaren ma'abuta demokaradiyya ta hanyar amsa shi wannan tukuici da ta bashi. Idan ba haka ba, ita kankanta wannan gidauniyar ta Mo Ibrahim a iya cewa karsashinta na bisa hanyar dushewa, kasancewar ta bayyana ga hili ƙiri-ƙiri a karon farko mutumin da tabba tukwici yanzu ya hito ga hili ƙiri-ƙiri yana ga goyon bayan karya wuyan demokaradiyya da keta tafarkin doka da oda cikin ƙasar mu ta Nijar. Ba abin da ke shirin wanke shi in ya yi dambu taliya yana mai cewa a nisantar da shi da dukkan wani zargi. Tsawon shekara 2 da watanni Isuhu Muhammadu bai taɓa kiran ɗiyan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, bai taɓa kusanta wasu daga cikin 'yan uwan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ballantana ya jajanta musu ya yi alhini. Haka zalika Isuhu yana da babban bashin da zai biya zuwa gare mu 'yan tarayya Kasancewar mun nuna mai soyayya da ƙamna yadda ake zato balantana tsammani, amma da rana ƙiri-ƙiri gaba ɗaya baki ɗayanmu Isuhu ya ɗauki ƙasa ya watsa mana cikin idanu. Kasancewar sojoji sun aiwatar da juyin mulki zuwa ga ita kankanta jam'iyyar siyasar mu ta PNDS Tarayya, amma Isuhu Muhammadu yana ci gaba da yin mu'amala da su, ba ya da kuzarin ya hito ya jajanta ma gaba ɗaya baki ɗaya magoyan bayan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya. Hasali ma sai aka ga wasu mayya-mayya gasum-gasum daga cikinsu waɗanda ana ganin cewa 'yan gani kashenin Isuhu Muhammadu ne, suna faɗi da babban murya, suna kira, suna ƙarawa a ba da goyon baya zuwa ga su dai putschistes. Shin wane ne aka raina? Idan aka dibi irin salon da al'amurra suka ɗauka sakamakon aiwatar da juyin mulki, a iya cewa Isuhu Muhammadu ya mance da abuta, ya mance da zaman tare, ya yi watsi da makomar demokaradiyya cikin ƙasarmu ta Nijar, ya zaɓi biyan buƙatar kanshi da kanshi, alhali ƙasarmu na rugujewa, al'amurra na ci gaba da taɓarɓarewa, tattalin arzikin ƙasarmu ya salwance, an lalata tsarin zamantakewar jama'a. Ba a san har zuwa wani lokaci ba Isuhu za ya samu kuzarin ya hito ya yi unhwani da matsayin shi na tsohon shugaban ƙasa ko kuma gwarzon ZLECAf wanda ke da tukuici na gidauniya ta Mo Ibrahim domin a taka ma wannan karen aiki birki da ke nan yana kwaruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.